بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم يا ربنا نعوذ بك من علم لا ينفع، وقلب لا يخشع، وعين لا تدمع، وعبادة لا ترفع، ودعاء لا يستجاب. اللهم يا ربنا إذا أعطيتنا علما أو مالا أو منصبا فلا تأخذ سعادتنا، فلا تجعلنا نصاب بالغرور إذا نجحنا ولا باليأس إذا فشلنا، بل علمنا دائما أن الفشل طريق إلى النجاح. والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد.
الله لا إله إلا هو الحي القيوم، لا تأخذه سنة ولا نوم، له ما في السماوات وما في الأرض، من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه، يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم، ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء، وسع كرسيه السماوات والأرض، ولا يؤوده حفظهما، وهو العلي العظيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. Ita wannan aya, ayatul kursi, Shehu ya ce hazihil aya hiya ayatul kursi a azamu ayatin fil Qur'an. Ita ce fi girman aya a cikin Alkur'ani wacce take ɗauke da ilimai. Na ɗaya shine Allahu la ilaha illa huwa, huwa wanda a yau masu son su gangarar da mata sun ce an zalunce su, don me isa za a ce huwa ba hiya ba? Hatta a tauhidi an ce wai an musulunci ya zalunci mata, sai ya zo da lamirin namiji, ba zai zo da na mace ba. Shekaran jiya na karanta wa'annan abubuwan, daga irin makirce-makircen da duniya take wa matan musulmi. Sai sun faɗaka, in ba ka ba za su rabu da Allah, don ya zuba su a wuta a gurinsa ba komai ba ne. Alam gaba ɗaya ba ta ishe shi komai ba, ba wai duniya ta mutane ba. To wannan shine ilimi na farko da yake magana kan ubudiyya. Allah la ilaha illa huwa, ba abun bauta da gaskiya sai shi. Wannan ubudiyar ita ce take nuna mana cewa duk wanda yake bawa, in na makhluki ne, shi yake wahala. Ubangidan shi yake sharɓar daɗi, yana zaune a huce, shi za a sa aiki, shi za a sa kaza, shi za a sa kaza. Har ma ana cewa dare mahutar bawa, a ce tashi tufkar igiyar fa. In ya tana ubangidansa ya ce tashi sai ka tauka igiya, ba shi da yanci sai yanda aka yi da shi, kuma wulakanci ne a gurinsa. Amma banda bautar Allah, shi in shi kake bautawa, shi ne yake maka alheri, yake ta tuttuɗo maka shi har ya fi ƙarfinka. Sannan kuma shi Ubangiji subhanahu ta'ala, lokacin da ka ɗanfare ka zama bawansa, to a shi kake ƙara ɗaukaka, kake ƙara girma, kake ƙara buwaya. Shi sa Annabi alaihi salam ba abin da ya fi so irin a ce da shi Abdullahi. Shi sa Ubangiji ya tashi kiransa sai ce subhanallazi asra bi abdihi wa annahu lamma qama Abdullahi, tabarakallazi nazzala al-furqana ala abdihi liyakuna lil alamin nazira. Lokacin da ya tashi wa Madina addu'a alaihi salam, Sai ce Allahumma inna Ibrahima nabiyullahi wa khaliluhu, sai ce wa ana abdullahi wa rasuluhu. To da wannan yake takama, kullum ka kusanci Allah to ka ƙara girma, ka ƙara ɗaukaka, ka ƙara buwaya. Kana kusantar Allah ne kana samun ɗaukaka. To wannan bin Allah da yanda yake kake samun ɗaukaka, kake ƙara kusaci, to yana jawa ka so Allah. Ita ibada ita ce ƙarshen soyayya, tana da maratib sun kai 10, amma na ƙarshe ne ibada. Soyayya ce tare da girmamawa. To ita wannan gabar abin da take ɗora mu kenan a kai. Sannan wato mun ga gabar soyayya, sunayen Ubangiji Subhanahu wata'ala da sifofinsa sukan gadar da soyayya, sukan gadar da tsoron Allah, sukan gadar da ganin girman Allah, wanda ake so a samu kenan. To ita wannan gabar ta ubudiyya, bautawa Allah, takan sa bawa ya so Allah Subhanahu wata'ala, kuma sannan shi baya rainuwa, da abin da kai kuma kankantarsa sai ya karɓa. Sannan kuma babu wani abu a gurinka da kai kake gani shine shi, ba ruwansa, da abin da ya so sai ya yi. Shi yasa ake cewa akwai abu uku da Allah ya ɓoye shi cikin uku. Ya ɓoye yaddarsa cikin ɗa'a, domin duk abin da yake ɗa'a ne ka daure ka yi, baka san a inda zai ce ya yadda da kai ba. In ya yadda da kai, kayi arzikin da har abada babu sauran tsiya. Ko da wanke hannu kai dan shi, ko da ya hau kai yana tsotsa, sa rai a wannan, kakka tashe shi ya sha. In kai muwafaka, wannan zai karɓa a duk abin da kai a rayuwa, ya shigar da kai aljanna, kau da kai. To za ka so mai wannan karamci. Sannan kuma ya koye fushinsa a cikin saɓo, a kiyaye saɓa masa, ba a san me za a yi ba yi fushi da mutum. Iblis ya shekara 250,000, kwata miliyan ya yi nan, ba inda bai sa goshinsa ya sujada ba. Amma rana ɗaya da Allah ce isjudu li Adam, sai ce ba zan ba. Iya wannan ya sai la'ance shi gaba ɗaya, ya kore shi daga rahama, ko zai ji kansa har abada. Amin. Shi sa ake jin tsoronsa akan wannan. Sai wata rana a wata hikaya, Iblis sun yi tafiya, ya zama kamar mutum, suna tafiya da wani matafiyi. Lokacin sallah sai ce kai muna halin tafiya, mu ƙara gaba. Har rana ta faɗi ba a zara ba a la'asar ba. Sai matafiya ne mu. Aka ci gaba da tafiya, rana ta faɗi ba a magarba ba a isha, wuce mu je ba komai. Sai da asuba ta yi, alfijir yake to kaga azar ta zama ramuwa, la'asar ramuwa, magarba ramuwa, isha ramuwa, za su rabu. Sai ce baka san ni ko waye ba ko? Ya ce to ni sujada ɗaya aka ce ne wa Adamu ban yi ba, aka la'ance ni, kai ku sallah huɗu ce ba kai ba. Kaga yi masa iblis shi kenan. Ko kaga haɗari ne barin sallah, mutum iya wannan. To sannan ya ɓoye masoyansa a cikin bayi, don duk wanda ka haɗu da shi ka girmama shi, don san Allah tare da bawa ba a goshi ake gani ba, ba a lafazi ne na baki, wani alaƙa ce tsakanin Allah da bawa, girmama kowa saboda Allah. Sannan wannan gaba ta biyu, alhayyul qayyum, ita kuma tana dasa wa mutum tsoro na Ubangiji, ka dinga jin tsoronsa da kuma rahaba, ka ga kwarjininsa. Domin in ya ce shi ne alhayyu, ka san shi ne wanda ba zai mutu ba, kuma shi ne wanda sai ya karɓi ran komai, hatta hamalatul arshi sai ya kau da su, sai an wayi gari duk abin da aka sani in dai ruhi ne da shi sai ya cire shi. Sai ya yi wa kansa kirari, anal jabbaru, anal jabbaru, anal jabbaru. Sannan in ya gama wannan ya ce limanil mulkul yawma, sai ya yi so uku, sannan ya ce lillahi alwahidil qahhar. To in ka ji wannan alhayyu cewa shine wanda ba zai mutu ba, amma duk wanda ba shi ba zai karɓi mutuwa kuma sai ya mutu, to za ka ji tsoronsa, za ka yi hankali. Sannan qayyum shine wanda yake kula da komai, babu wani abu da yake taɓa kuɓuce masa, duk abin da kake ciki yana ji yana gani, ko shi ke kula da shi subhanahu wa ta'ala.
Sannan sai gaba ta uku ya ce la ta'khuzuhu sinatun wala nawm, da bacci da wato gyangyaɗi ba sa kama shi. Saboda haka babu wani abu da zai ɓoye gare shi sai mutum ya hattara. Shi ma wannan tana gadar da tsoron Ubangiji da kuma firgici a cikin zuciya, mutum ya ga rahaba cewa ya ji girman al'amarin a tare da shi. Sannan inda yake cewa man zalla zai shafa'u indahu illa bi iznihi, na fa tsallake yana sane akwai lahu ma fi samawati wa fil ardi, amma man zalla zai shafa'u indahu illa bi iznihi, ita ma rahaba take nunawa cewa babu wani wanda ya isa, kowa ya shi ko a me yake da zai tirsasa Allah ko zai sa shi abin da ba haka yake so ba, sai dai a bi shi don shi ne Allah, al-ilahu ilahun wal abdu abdun. Shi sa za mu ga abubuwa sun sha zuwa annabi haka zai bar su, inda akwai wanda zai canja mutuwar sai na Usmanu da janatu annabi ne alaihi, amma sai ya gaya masa ya ce bashirhu bil janna ma abalwan tusibuhu, saboda Allah haka ya yanke to ba mai ja, dole sai dai a bi shi akan wannan. Duk abin da ka sani, hatta kiyamar in ta zo da babu wata alfarma irin ta nan, to ba za a yi ba sai da izini, sai izini sannan za a yi alfarma. Annabi alaihi salamu shi za a yi wa izinin, sallallahu alaihi wasallam shi zai yi abubuwan duk matakan da ake so har a kai gabar da kuma zai sake roƙa wa sauran bayi alfarma, a yi musu izini su ma su yi alfarmar a wannan. To wannan zai nuna maka, zai dasa maka, zai gadar maka da jin tsoron Ubangiji, ka yi taka tsantsan da shi a cikin dukkan abin da kake yi. To sannan kalmar lahu ma fi samawati wa ma fil ardi ɗin nan, ita kuma tana dasa maka mahabba, soyayya da ijlal, jin nauyi da ta'azimi na Ubangiji subhanahu wata'ala. Domin duk abin da yake sama da ƙasa, khalqan wa mulkan wa abidan, din nasa ne. Wanda yake mallakar sama da ƙasa zaka same shi da rahama, zaka same shi akwai ƙarfi, zaka same shi akwai afuwa, zaka same shi akwai kyauta, akwai karamci. To Ubangiji din da ya mallaki sama da ƙasa yana da ƙarfin da zai mallake su, ba abin da zai iya kuɓuta, ba abin da zai iya ba tare da izininsa ba, ba abin da zai iya kubuce masa. Sannan kuma shi yake ci da su ga baki ɗayan abin da yake cikin alam shi yake ci da shi. Saboda haka ga a nan akwai kyauta. Sannan ga jin ƙai, rahmatuhu sabaqat ghadabahu, rahamarsa ta rigayi fushinsa. Sannan wasi'at kulla shay'in, ta walƙiroci komai. To wannan zai gadar wa mutum san Ubangiji subhanahu wata'ala da jin nauyin Ubangiji subhanahu wata'ala da ganin girman Allah subhanahu wata'ala. Sannan kalmar ya alamu ma baina aidihim wa ma khalfahum, ita ma tana dasa jin tsoro da ganin girma na Ubangiji subhanahu wata'ala, saboda ya nuna mana bawa tsirara yake, ba shi da wata sutura, ba shi da wani shamaki da ya kare wa Allah shi, ko ƙaƙa ya motsa yana kallonsa kuma ya san dalilin motsawar, yana ganin ƙoƙon zuciyarsa, yana ganin komai nasa. Sakanatuhu, in yi shiru ya san abin da isa ya yi shirin, in yi motsi harakatuhu ya sani, ya san hadarat abin da zuciya take harba take saƙawa, ya sallafa zatu abin da yake yin lafazi da shi, ya sallaha zatu kallon da yake yi na abubuwa, shi sake cewa ya alamu kha'inatul ayuni wa ma tukfi sudur. Saboda haka wanda ya san tsirara yake ba shi da inda zai ɓoye wa Allah subhanahu wata'ala, to sai ya hankali, kuma ya san duk abin da ya tashi muddar ya ga akwai sofa ne a ran, to sai ya rusa shi ko ba zai karɓa ba. Saboda haka ba wanda zai ɓoye wa Allah. A wannan tana nuna mana cewa babu mutumin da yanzu zai je da dala ko da sitalin ko ya tafi da naira ya je wafa gurin 'yan canji ya kai musu ɗan jabu ya sha, bai isa ba. In dai ya kai sai sun gane haka Allah ba wanda zai zo ɗan jabu yi masa dodorudo ce shi nasa ne yadda. To da ka dole mutum ya zama nasa, Ko kuma yaudari kansa, ba ran da zai yaudari Allah subhanahu wata'ala. To ita wannan gabar ita ma tana nuna mana kuma tana gadar mana da jin tsoron Ubangiji subhanahu wata'ala. Sannan kalmar wala yuhiduna bi shay'in min ilmihi ita ma haka, domin yana da ilimi sai abin da iso ya dan gutsira wa bawa shine bawa zai sani, amma bai isa komai ba a cikin ilimin da Allah yake da shi, ba a bakin komai ba yake da shi ba. Shi yasa lokacin da Annabi Musa alaihi salam ya yi tafiya, lokacin da ya yi wa'azi, ya yi wa'azi, banu Isra'ila suka gigita, sai wani ya tambaye shi ya ce akwai mai ilimin ka? Sai ce a'a. Sai Allah ce yi tafiya. Annabi ne yana zance da Allah da ma'arifa da komai, amma sai Allah ya haɗa shi da wani bawan ya ce wa allamnahu min ladunna ilma. Duk abin da Hidri babu mai shari'ar duniya da zai karɓa, ba shari'a ba ce. Ya dinga yin in yayi wannan sai ce masa ya kai kaza, a ƙarshe kuma ya zo ya fassara masa. Amma lokacin da aka je majma'ul baharaini aka manta kifi, da ya haɗu da Khidir ɗin aka koma, sai wata tsuntsuwa ta kuka, sai ta caki ruwan ta yi sama. Sai shi da Annabi Musa alaihi salam, ka san wannan tana gaya mana da ni da kai iliminmu bai kai abin da ta caka akan wannan kogin ba an ka kwatanta shi da ilimin Allah, ban san ko ka san komai ba. To haka Ubangiji subhanahu wataala ke baka da wani tumbatsa da za ka yi ka ce kai wane ne kana da ilimi. Shi matsalar ilimi ma, kullama izdattu ilman zadani ilman bi jahali. Koyaushe ka ƙara ilimi, ka ƙara nutsa a cikin kogin ilimi, tana ƙara nuna maka kai kundugurmin jahili ne. Dan da ba jahili ba da tuni ka san wannan. Gobe ka sake nutsuwa, ka sake nutsawa, ka ƙara cewa kai jahilin ne. Kullum ka ƙara zurfi a ilimi, kullum ka ƙara sanin kai jahili ne. Ba dan jahili ba ne da tuni ka san wannan. To da mutum bai isa ya wani tanƙaho ko wani barazana wai shi kaza ba ne yana toroko. Akwai lokacin da a nan ƙasar wani ya tumbatsa, sai ce da mai ɗakinsa, ni fa na zama ƙur'ani. Sai ɗauko fefai guda biyu da igiya ko gawa, ya ce sa ɗaya a nan ki sa ɗaya a nan ki ɗaure, na zama ƙur'ani. Sai ta ɗaure shi. In ta ce masa a'a sai a yi rigima, ko zai gane su ƙyale. Sai da yara suka yi wanke alluna za su yi rubutu, sai ta yara ne sai ku je ku ɗebi malam ku yi rubutu. A'a, yara ba san me ake, malam mun zo mu ɗebe ka mai rubutu ni sai ce astaghfirullah astaghfirullah. Ta koya masa, ya san abin da ya faɗa kuskure, sai ta ya komo hanya. Kaga ta taimake shi, da ta ja a lokacin sai ya ja da iblis zuciya su zuga shi, amma da ta ƙure shi sai ya kasa magana, ya zama kus, ba zai iya komai ba. To Ubangiji haka yake, sai a ji tsoronsa a kiyaye. Sannan ya ce wasu a kursiyuhu samawati wal arda, kursiyinsa ya yalwaci sammai da ƙasai. Ma'ana wannan mulkinsa ya haɗe komai, ba wanda zai fitar ga cikin mulkinsa, dole sai ka bi shi. Shi ma yana dasa mana jin nauyin Ubangiji subhanahu ta'ala da ganin girmansa. Sannan wala ya uduhu hifzuhuma, kiwon sama da ƙasa da kare su baya nauyar Ubangiji subhanahu wata'ala. Yana nuna mana ƙarfi da isa, shi ma dole mutum ya ƙwaranƙwafa wa Allah subhanahu wata'ala. Sannan sai ce huwal aliyul azimu, shine maɗaukaki kuma mai girma. Wannan kalmar aliyu ta haliya ake kiranta, ta tuɓe wa Allah dukkan wani ƙasƙanci, ya ɗaukaka bisa biran ƙasƙanci da duk wata siffa ta hawadis ya ɗaukaka ga biranta, ta cire masa wannan, tana cin asifatu salbiya, ta cire masa kullama la yaliqu bihi. Amma al'azimu sifa ce zatiya, zatinsa mai girma ne. Saboda ka sai da aka cire masa ƙasƙanci sai kuma aka tabbatar masa da girma. Shi ake kira a takhaliyatu ba'da a takhaliya summa tahliya. Takhaliya bil kha'il mu'jama, an cire abin da bai dace ba. A tahliya kuma an yi kwalliya da abin da ya dace, shine girma. To wannan kalmar al'aliyu da ya sa mata al, ya tattare girma ne da ɗaukaka a kansa shi kadai, wanda duk ba shi ba bai isa ba.
Kuma in ya aran gama da shi, sai ya kai shi ƙasa, kuma sai ya wulaƙanta shi. Sannan babu wani abu da zai ci da sai ya sauke shi. Yasa wata rana taguwar Annabi alaihi salamu ana yin abin nan tsere da ita a yi sukuwa. Da an ga balaraban kawai ya shigo, sai a ce, "Bismillah, zo mu kara." Duk inda aka je sai ta tsalle, sai ta tsere kowa. Sabai suna jin daɗi. Ran nan sai ga wani balaraban kawai ya shigo da talaulayin raƙuminsa, ba a fara daɗe da fara hawansa ba, yaro ne. Sai suka tare shi, malam, da aka zuba sai ya tserewa kasuwa, ya mata fintin kau. Haba, annabi sai fito ya da masallaci, ko ina kuka aiki. Lafiya? Ai yana kishin Annabi alaihi an tserewa taguwarsa, ana kishi. Sai ce, ai hakwai wannan, Allah ya yi wa kansa alkawari duk abin da ya ɗaga sai ya sauke shi. To ya sauke ta, shi kaɗai ne a ɗaukakarsa ba zai sauka ba, shi kaɗai, kuma shi ne kaɗai mai girma, subhanahu wa ta'ala. To wannan ita ma tana dasa mana jin nauyin Ubangiji subhanahu wa ta'ala da ganin girmansa. Sannan tana dasa mana yin tawaru, mu kaskantar da kai koyaushe za mu yi mu'amala da Allah subhanahu wa ta'ala, mu kaskantar da kai koyaushe za mu yi mu'amala da 'yan uwanmu bayi. Sannan wajen ganin girman tana koya mana ladabi da yadda za mu yi mu'amala da al'aliyul al'azimu. In za a yi mu'amala da Allah, to ba a danganta masa na ƙasa. Shi ya sa Annabi Musa alaihi tafiyar da suka yi da Allah ya ce, fa wajada abda min ibadina atainahu rahmatan min indina wa 'allamnahu min ladunna ilma. Kafin a zo nan da aka ce sai inda kifi ya rai, ya ce da shi, atina gada ana laƙallaƙi na min safarina haza nasaba, ka mana abincinmu na rana mu ci, mun gamu da wahala. Sai ce ai kifin ya gudu, ya tashi ya shiga ruwa. Amma wa ma an sani hu ko ma an sani hi illa shaidan. Shine girmama Allah, ba abin da ya manta da ne sai shaidan. Saboda haka duk mutumin da ya manta wani abu, kar ya ce sai Allah ya sa na manta. A'a, ko sai na manta ko kuma shaidan ya sa na manta ma, ba a danganta da ƙasa ga Allah subhanahu wataala. Wannan kalmar al-aliyu al-azimu tana dasa mana wannan. Sannan Ubangiji ya gaya mana lokacin da Ƙur'ani ya sauka, an rufe hanyoyin jin maganganu da aljanu suke yi. Idan Ubangiji ya yi magana, mala'ikun da suke al'arshi su suke jin hukuncin da aka yi, za su ruɗe da yin tasbihi. Mala'ikun sama ta bakwai za su ji tasbihin sai su ruɗe, si ta yi sama ta shida, ta biyar, ta huɗu, ta uku, ta biyu, ta ɗaya, duk sai tasbihin ya haɗa. Sai su tambaya me ya faru wannan tasbihin? Sai a ce ai mala'ikun sama ta biyu ne aka ji suna yi, kuma muka kama. Ko mala'ikun sama ta biyu aka yi? Sai su ce mun je ta uku suna yi. Ko na uku mai kuka je? Sai an je har ga al'arshi. Sai sha Ubangiji ne ya yanke kaza, ya yanke kaza, yanke kaza. To yanda tasbihin ya taho ƙasa aka ji har ya zo sama ta ɗaya, kuma sannan tambayar ta tafi daga sama ta ɗaya har ta je al'arshi, haka amsa za ta sauko. Sai a ce Allah ne yanke kaza, yanke kaza. Saboda haka mala'ikun sama ta bakwai sai su ji, so ku su gaya wa ta shida, sai a gaya wa ta biyar, sai a gaya wa ta huɗu, ta uku, ta biyu, ta ɗaya. To a nan aljanu suke dokin aljanu, dokin almajirai, a nan za su ji, sai su sauko da abin su gaya wa bokaye. In sun faɗi gaskiya ɗaya, boka ya ƙara 99. To wannan ake sai Allah ya rufe wannan, saboda za a sauka da Alƙur'ani ga baki ɗaya. Abin da ake so, tanzilun min hakimin hamid, la yatihi al-batil min bayni yadayhi wala min khalfihi. Saboda haka sai aka rufe sama gaba ɗaya. Aljanu suka rasa na za su in sun je sai su da ita muli'at harasan shadidan wa shuhuban. An ba ta security, tight security, akwai tsaro mai ƙarfi. Sannan ga taurari nan za su fita su doke su, tarwatsa su, su kona su. Sai suka ce la nadiri a sharrun urida bi man fil ardi, ba mu sani ba sharri ake nufi ga mutanen da suke ran ƙasa, Kaga tun da sharri ne sai suka zo da shi mabni lil majhul, ba faɗi mai nufin sharrin ba. Sai suka ce am arada bihim rabbuhum rashada, ko kuma ubangijinsu shari'a yake nufi. Kaga shari'a sai aka danganta ta ga Allah. To kaga wannan al-aliyul azimu haka yake mu'amala da shi subhanahu wata'ala. Haka kuma lokacin da Annabi Musa alaihi salam suka yi tafiya da Khidr, ya fasa jirgi, ya mana magana ce na ce kakkai tambaye ni. Aka je ya kashe yaro, sannan aka je gyara katanga. Da ya tashi ba za amsa, wannan jirgin da ya ce sarki ne zai ƙwace jirage, ya ce sai na fasa shi arattu an aibaha, sai ne nufin da lahanta jirgin. Amma da aka zo wajen gyara katanga sai ce fa arada rabbuka, Ubangijinka sai nufin a gyara domin yaran nan su tsira da dukiyarsu kada wani abu ya same ta. To haka ake mu'amala da Allah, shine girmamawa. Sannan kuma in ka karanta Fatiha, ita ma haka take koya mana. In ka zo wajen ni'ima sai ce siratal ladzina an'amta alaihim. Kaga an'amta, kaga ta din lil mukhadabi, ta Ubangiji shi subhanahu wata'ala, wanda kai wa ni'ima. To me kwan a ce gairin lazina gadibta, ba wanda kai fushi ba, sai aka cire wannan, sai a ce gairil maghdubi, ba wanda aka yi fushi da su ba, faɗi wanda ya fushin ba. Shi ma tarbiyya ce ta yanda ake mu'amala da al'aliyul azimu, mai girma sannan kuma maɗaukaki wanda ƙasƙanci baya samunsa. To ita wannan a dunkule ita ce Ayatul Kursi. To sai me za mu fa'idantu? Ubangiji subhanahu wata'ala, abin da yasa ake ilimin tauhidi, na farko dai ka san Allah subhanahu wata'ala, ka san siffofinsa, ƙudura da irada da ilmu da sam'u da basar, wayannan siffofin ka san shi da su, ba irin na sauran halittu ba ne. Sannan ka san sunayensa subhanahu wata'ala, sunansa alhayyu, sunansa alqayyumu, sunan Ubangiji alqudusu, sunansa alfattahu, sunansa arrazzaqu, sunansa arrahmanu, sunansa arrahim, sunansa as-saburu. Duk ka san wayannan sunayen, ka san irin aikinsu. Sannan wa af'alihi, ka san ayyukansa wanda yake halitta, kullu yawmin huwa fi sha'an, yana tafi da komai a wajen ayyukansa. In kai sujada a sallah, za ka san cewa a gaban mahalicci kake wanda ya isa. Shi fadarsa ba zai ƙare ba, ya tafi ibatta. Sannan fadarsa ba a neman ɗan rahoto. La azubu an rabbika min misqali zarra, da kwa zarra ba za ta ɓoye gare shi ba subhanahu wa ta'ala. Sannan shine wanda duk wanda suke aiki a fadar baya buƙatar su. Wal arshi wal kursiyyu summa al qalam wal katibuna lahu kullun hikam. Da al'arshi da kursiyu da masu rubutu da dukkan wani mala'ika don hikima akai, lalihi yaji, ba don yana da buƙatar su ba, sai dai mu yadda mu ba da gaskiya. Sannan shine yuhuyi wa yumitu, yake rayawa yake kashewa. Duk abin da ya kashe ya mutu. In gari ne ya kashe shi sai dai da kufai, in ya kashe kasuwa ta tafi kenan. Duk abin da ya kashe shi ba sai mai motsi ba, ya tafi, ya tafi kenan. To ka san aikinsa haka yake. Shine yake cewa malikul mulki tutil mulka man tasha, mai mallakan mulki shi ke ba da mulki ga wanda ya so. Watan zi'ul mulka mai man tasha, kake ƙwace mulki ka fuzge shi daga wanda ka so. Sannan wutu izu man tasha, kake daga kadarin wanda ka so. Wata zillu man tasha, kake kaskantar da wanda ka so. Innaka ala kulli shay'in qadir. Bi yadikal khair, alheri yana gurinka gaba ɗaya. Innaka ala kulli shay'in qadir. Ka san aikin sa haka yake yi subhanahu wata'ala. Ka san shine gafuru, shine rahimu, shine gafirul zambi, shine qabilut tawbi, shine shadidul iqabi, shine ziddaudi. To in ka san wannan abin da ake nema, ka san Allah akan haka, to kai kuma ka duba kanka ya alaƙarka take da shi. Alaƙarka da shi shine tunda yana da wayannan ayyukan kuma ya halice ka ba kai, Ya kuma halitta maka abubuwan da za su lamunce maka rayuwa. An baka ji, an kuma saka jin, an halicci gaɓar jin, an kuma ba da iskar da za ta ɗauko jin ka ji, kuma an saita ƙwaƙwalwarka za ta karɓi jin ba tare da komai ba. Amma ana gotar da saitin kunne, to mutum ya shiga uku. Takun takalmi mutum sai faɗi ya suma, kwabon ya faɗa ƙasa sai mutum ya faɗi ya suma, saita shi aka yi. Ka san wannan aikin. Sannan gani shi ma saita maka aka yi, aka sa hasken. Idan idon ya samu lahani, ana kunna abu mai haske sai mutum ya sunkuya, sai fara hajijiya saboda ganin ya fi ƙarfinsa. To sannan Ubangiji subhanahu wataala ya ba mutum furci, ya furta abin da yake so, ya faɗi mai kyau, ya faɗi mara kyau in ya so. Sannan zai iya tashi lokacin da yake, zai iya zama inda yake so, zai ci ya sha ya komai. Wanda ya sa wa harshensa ɗanɗano, sai ka sha ka ji daɗi, ka ci abinci ka ji daɗi. Amma ba wai tsadar abincinka ba ne, ba tsadar cefananka ba, kuma gwaninta kukumin digini wanda ya girkin ba ne. Kamar da aka tabi da Alhajaji ibn Yusuf Sakafi, ya tafi zai ce umra, da rana sai sa aka nemo balaraban ƙauye. Daman shi baya cin abinci sai nemo masa balarabe mutumin ƙauye. Rana a tsaka aka samu sai ce ta ɓaci kenan, wataƙila ƙara kwana ce. Ana zuwa da shi sai ya ce masa, ina gayyata ka cin abincin rana. Sai ya ce wanda ya fi ka ya riga gayyata ta, shine Ubangiji, dan azumi nake yi. Sai ce masa, a wannan tsananin zafin ranar kake yi? Ya ce ina yi ne saboda rana ta fi ta zafi, ita ce alkiyama. Sai ce masa haka ne. Sai ce masa, ba za ka haƙura ba ka ci abincin yau, goben yi so ka yi azumin? Sai ce zan haƙura, amma da sharaɗi, in za ka tsaya min a gurin Allah zan kai gobe, ka isa kai wa Allah wannan, to zan ci abinci. In baka isa ba, ka banni in abin da nake da shi. Sha jaji ya ƙyale, sai ce kai bawan Allah, abincin nan fa da daɗi. Sai ce to ba tsada ce fa nan ka bace, ba gwaninta mai girki ba ce, lafiyar da Allah ya saka maka ci. In babu baka isa ba. Warinsa za ka ji ka ɗanɗana abincin ka je na ɗaci, ka sha ruwa ka je na ɗaci. To wanda ya maka wannan, ko ba siye ake ba, ya mallaka maka dukiya, ya baka ‘ya'ya, ya aura maka mace, kai ibada ya karɓa, kai zunubi ka nemi gafara ya yafe maka. To me wannan? To kai sai ka duba a ga me alaƙarka da shi, me alaƙarka da shi. To abin da ake so in ka san wannan, to sai ka duba a ga wannan Ubangiji mai wannan alherin waɗanne siffofi yake so, waɗanne siffofi yake so. In ka san su, to ni ina da su. Shi ne fa'idar karatun tauhidi, ina da wannan siffofin. Ubangiji subhanahu wa ta'ala afuwun yuhibbul afwa, mai afuwa ne yana son yin afuwa, mai rangwame yana son yin rangwame. Shin kana da wannan siffar? Sannan rafiqun yuhibbu rifqa fi kulli shay, mai tausasawa ne yana son tausa akan komai. Sannan rahimu mai gafara ne. Sannan jawadu mai kyauta ne. Sannan karimu mai karamci ne. Sun waɗannan siffofin kana da su? Sai mutum ya duba yana da siffofin da Allah yake so. Idan babu, to sai ka ga wace hanya za ka bi ka same su. Sannan in ka same su, ya za ka yi ka tsare su kar su tafi su bakka. Wannan shine fa'idar wannan ayar da makaranta. Kowa ya duba ya ga me yake da shi na siffofin da Allah yake so. Sannan in akwai, ya za a tsare su kar su tafi. Sannan in babu, ya za a same su. Sannan aka same su, ya za a kare su kar su kubuce. To wannan shine aikin kowa, shine fa'idar karanta tauhidi. Sannan sai mutum ya duba iga waɗanne ɗabi'u ne da halaye Allah baya so. Girman kai, Allah baya son sa. Rowa, Allah baya santa. Allah baya santa. Shi sa Annabi alaihi da je gidan Bilal, Ya ga dabino a ajiye, ya ce Bilal wannan fa? Sai ce na ajiye ne saboda irin wannan ranar da ka zo ka tarar baka da abinci ka ci. Sai ce baka jin tsoron hayakinsa a wutar jahannama? Sai ce in fiq Bilal wala takhsha min zil arshi iqlala. Ka ciyar Bilal, ka ba da duk abin da Allah ya hore maka, kar ka ji tsoron talauci a gurin ubangijin al'arshi. Rowa mutum yana da ita ba ta da kyau. Allah ya halicci jannatun na'imi, Allah ya ce da aljanna i magana, ta ce Allah ka zuba ni'ima a cikina, duk wanda ka saka shi a cikina ka girmama shi. Sai Allah ya ce wa izzati wa jalali la yujawirni fiki bakhilun, na rantse da girmana da buwayata marowaci ba zai makotaka da ni a cikin ki ba, duk marowaci ba zai shiga aljanna ba. Kai mace duba yana da rowa wadda yau ake ta koya mutane ita. Sannan ash-shaytanu ya'idukumul faqara wa ya'murukum bil fahsha, kullun shaytan yana mutane alƙawarin talauci. Kafofin yaɗa labarai kullun zancen talauci ake wa mutane, ba ku da kaza, ba ku da kaza, ku ji tsoron talauci, kar ku yi da ku yi kaza, kar ku yi kaza, kar ku yi kaza, shi ake tewa mutane. To wannan siffar akwai girman kai akwai, domin girman kai shine baɗarul haƙƙi wa gamɗin nasi, ɗauki mutane ba bakin komai ba, gaskiya ta zo ka ce ba za ka karɓa ba sai inda ranka yake so. Duk wanda yake da wani yana da girman kai, yana da ƙwayar zarra ba zai shiga aljanna da wannan ba. Sannan akwai annamimanci, mutum yana da shi ko ba shi da shi. Akwai hasada, akwai ƙeta, akwai ganin ƙyashi. Wani sufin duk Allah baya so, domin khaba man da saha, wanda duk itir mazaransa da wannan yayi asara ta zuwa duniya. Sai mutum ya duba iga wayannan sufofin miyagu, idan ba shi da su ya zai samarwa da kansa garkuwa kasa saɗaɗo su shige shi. Sannan in yana da su ya za a yi ya raba kansa da su, in ya rabu da su kuma kasa sake komi. Wannan shine fa'idar karanta tauhidi. Yanda ka san wannan kaɗaitaka taka, sai ka kuma kula dangantaka da kai da shi ta hanyar kyawawan halaye da kuma rabuwa da miyagun halaye. To wannan su ne abin da ake so ɗan adam ya yi. To a ƙarshe, idan muna so mu zama mun kiyaye, mun siffata da abin da yake so, to sai mu ɗauki abin da Annabi alaihi salam ya gaya mana, inna Allaha farada fara'ida fala tudayyuha. Allah ya faranta farillai, kar mu tozalta su, to mu riƙe farilla. Sannan hadda hududan, ya iyakance iyakoki, komai ya masa iyaka, harshen mu an masa iyaka da abin da ake so faɗa da wanda ba a so. Annabi alaihi salam ya ce fal yaqul khairan aw liyasmut, faɗa alheri in babu kai shiru. Wanda duk ya tsallake wannan to zai faɗa cikin garari. Sannan harrama ashiya'a fala tantahikuha, ya haramta abubuwa, to kar mu yadda mu keta wannan alfarmar. Sannan mu kiyaye abubuwan da Allah ya farlanta mana, domin abin da Allah ya farlanta mana shi ya fi so. Sahabi ya zo ya ce a ra'aita idza sallaitul maktubat, idan na sallaci sallah biyar, sannan a haramtul harama wa halaltul halala, na halatta halak, duk abin da yake halak ne na yi shi ina da ƙudurin halacci, abin da yake na haram ne na nesance shi da ƙudurin haramun ne, a adkhulul jannata, na shiga aljanna. Annabi ya ce masa na'am, zaka shiga. To kaga kai sallah, in kayi sai ka kiyaye halak da haram. In baka kiyaye wannan ba, baya cikin sharaɗin da Allah zai ji kan mutum. Sai mutum ya ƙoƙarin kiyaye wannan. Sannan mu kiyaye makarimul akhlaq da Annabi alaihi salam ce tu'di man haramaka wata siluman aka wata afu an man zalamaka. Ka ba wanda ya hana ka, shi in ya samu nasa ya hana ka, kai ka samu ba shi. Sannan wanda ya yanke baya yi da kai, baya zumunta da kai, kai ka yi. Sannan wanda ya zalunce ka, to sai kai masa afuwa. Wannan sufofi ne da ake so. Sannan wajen afuwa dama inna Allah afuwun hibbul afwa. Sannan addil amanata ila man imatamanaka, ka ba da amana ga wanda ya baka amana, wala takun man khanaka.
Idan wani ya ci ha'ince ka, to ka karama. Idan kana bin mutum kuɗi bai biya ka ba, ka kai masa ƙofar rago kuɗinsa shigo, kai masa kamuwa, kana yi masa hunta man khanaka, ka saba Allah. Ba a kamuwa a shari'a in kai ka saba umarnin Annabi alaihi salam. La tahun man khanaka, kar ka yanci wanda ya yance ka, shi tun da ya karɓa ya ki baka, kar kai ma kai masa ƙofar rago karɓa ka ki bashi, ka ce na karɓi kuɗi na, a'a, kar kai wannan. Sannan kai mu'amala da Allah a mazauninsa na la yudi'u ajral musinina, ba tozarta ladan wanda suka kyautata, zama mutumin kirki, duk abin da kai na alheri ba zai tozarta shi ba. Sannan ka sani la yarda li ibadihi al-kufra, bai yadda da butulci ga bayinsa ba. Abin da yake so, la in shakartum la azidannakum, ka gode sai ya ƙara, in ka butulce sai kuma inna azabi la shadid. To ai mu'amala da Ubangiji akan wannan. Sannan ai mu'amala da Allah ta hanyar al'amr bil ma'ruf wa nahyi anil munkari, ai umarni da kyakkyawan aiki, a hanyar ga miyagun ayyuka. Sannan mutum ya shagala da aibin kansa, kai da ya shagala da aibin mutane. Allah ba zai tambaye ka kowa ba, kanka kaɗai zai tambaya, sai wanda suke ƙarƙashin ka. Sannan mutum ya ƙoƙari harshensa ya dausasa da ambatan Allah subhanahu wata'ala, kamar da Annabi alaihi yake cewa da cikin kyawun ayyuka an tamuta wa lisanuka radabun bi zikirillah. Mutum ya ƙoƙari ya wannan. Sannan mutum ya zama mai sada zumunci, kada ya yarda ya zama mai yanke zumunta. Sannan mutum ya ado da haƙuri a cikin al'amura ga baki ɗaya, ya dinga umartar iyalinsa da yin sallah da tsayawa akan yin sallah. Sannan mutum ya ƙoƙari ya kare kansa da iyalinsa daga wuta, domin Allah ya ce da mu ya alazina amanu ku anfusakum wa ahlikum nara, ku kare kanku da iyalinku daga sharrin wata wuta wacce waquduha an-nasu wal hijara, makamashinta mutane ne da duwatsu. Ƙoƙari a kiyaye wannan. To waɗannan a dunkule su ne abin da nake jawo hankalinmu a sakamakon wannan sura mai girma ko wannan aya mai girma da muka karanta. Abin da ake so kenan, bayan mun san Allah, to mu san siffofin da za su haɗa mu da shi, mu samu ɗaukaka, mu samu kusaci. Mu san siffofin da baya so, da muna da su za su yi mana shamaki, a samu hijabi, alaƙa da tsakaninmu da Allah ta ɓaci. Wanda ya san haka Allah yake, to ba makawa zai so ya samu dangantaka da shi. Wanda ya san haka Allah yake, ba zai so ya arangama da shi ba. To wannan shine abin da nake jan hankalin muna fatan Allah ya sa mu cin allazina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsanahu. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya amfane mu da ita wannan aya mai girma, da mu da iyaye da kakanni da 'yan uwa da sirikai da masoya da malamai da ɗalibai da 'ya'ya da jikoki da suka riga mu gidan gaskiya, mu da rai. Allah ya raya mu hayatan ɗayyiba. Halin da duniyar musulmi take ciki, Allah muna roƙonka ka yaye wa musulmi halin da muke ciki, ka gyara halayen al'ummar musulmi. Wannan ƙasa ta mu, halin da muke ciki, Allah ka yi mana magani. Allah ka gyara halayen mu, Allah ka yi mana maganin bala'i da musifa da muke ciki. Allah muna roƙonka, duk bala'in da ƙarshen zamani yake da shi, Allah ka yi mana maganin musifin ƙarshen zamani, kada su taɓa mu, kada taɓa zuri'an mu. Mun ge muna roƙonka, maza magidanta, Allah ka shirye mu. Muna roƙonka Allah ka shirye dattawa, Allah ka shirye gwaraza, Allah ka shirye matasa, Allah ka shirye masu tasowa, Allah ka shirye ƙananan yara. Allah duk ɗan da yake ciki na musulmi, na roƙe ka a faɗin duniya, Allah ka sa ya fito duniya ba shi da dafin ƙarshen zamani, kuma har ya gama rayuwarsa Allah kar ka bari wannan dafin ya taɓa shi. Allah na roƙe ka amsa wannan addu'a. Duk ɗan da za a haifa in dai na musulmi ne, Allah ka kare shi fito salin alin, duk bala'in da ake shirya kada ya taɓa shi, kuma kada ya taɓa mu. Duk shirye-shiryen da ake wa musulmi a duniya, Allah ka sani, Allah ka yi mana magani. Wanda ake wa ƙasar nan, Allah ka sani, Allah ka yi mana magani. Wannan ƙayyade iyali wanda ake tallansa, Allah, na roƙe ka da alfarma wannan aya da duk abin da yake cikinta na alfarma. In abin da ake kira ga musulmi a kansa, in ka yadda da shi, ka bar abin ya ci gaba. In kuma babu, duk wanda ke da hannu, baddidhum bidadan wala tubqi minhum ahada. Kowaye shi, in dai yana da hannu a ciki, ba san abin kake ba, to baddidhum bidadan wala tubqi minhum ahada. Kowa ka bi shi ka kare masa gudu, kai maganinsa. In kuma ka yadda, shikenan, Allah ka bar kowa. Amma in baka yadda ba, na roƙe ka da alfarma wannan aya wacce tafi komai, Allah ka nuna mana tun muna da rai mu ga abin. In ba mai kyau ba ne, ka nuna mana, in mai kyau ne, ka bar shi. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum wa lil muslimin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalam.